Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban sabon labarinmu mai suna Cikar Burina na marubuciya Ruƙayya Ibrahim, wacce aka fi sani da Maman Shamsuddin, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Alhaji Kabiru asalin ɗan garin Zaria ne, amma a garin Jos aka haife shi. Ya girma a garin. Ya girma a garin Ɗanban, unguwa ne na marasa ƙarfi. Duk wanda yake a garin na Jos ya san cewa kaf garin babu unguwa irin shi. Irin last ghetto area ne, yawancinsu marasa ƙarfi ne kuma fiye da rabinsu 'yan Nijar ne. Ga su babu tarbiyya ko kaɗan. Unguwar kangara ne kuma duk duwatsu ne, mota ba ya iya shiga. Gidan su Hajjo kusan mu ce duk unguwar ma babu lalatacce irin shi. Gidan a lungu yake, wani ƙaton kwata ne a hanyar lungun. Ga wani kwantaccen ruwa baƙi ƙirin mai shegen wari. Wasu ƙananun tsutsotsi ne a ciki, kana shiga cikin lungun, sai ka yi tafiya kaɗan kafin ka ga ƙofar gidan. Ƙofar gida ne na langa-langa, sai ka sunkuya kafin ka shiga. Kana saka kanka cikin gidan za ka fara ido biyu da ƙazanta kala-kala. Ko ka ga kashi a floor ƙuda ya yanyame shi, ko kashin a ƙasa yara sun yi ko ka ga kashi a ƙasa yara sun yi iyayen sun kasa fitowa su kwashe. Ko ka tarar da fitsari a floor ko ka tarar da kwanuka a hargitse ƙuda suna bi. Gidan ginin laka ne dab da ƙasa don mutum bai da halin ɗaga hannun shi a cikin ɗakin gidan. Gidan haya ne mai ɗakuna fiye da 20 ciki. Ɗai-ɗai ne masu ɗan halin gidan ne ke kama ɗaki biyu su haɗa irin biyu kenan. Mutane 12 ne suke haya a gidan, kowannensu kuma daga mai yara huɗu zuwa shida. Duka mutanen gidan sun fi 30. Bayan gida ne ɗaya kaf a gidan, da safe layi ake yi. Don haka ɗakin Kulu masu zuwa makaranta da asuba suke yin wankansu. A tsakar gidan akwai rijiya wadda ba ya kafewa, ana matuƙar wahalar ruwa a unguwar da rani. Amma ba mai zuwa ɗiban ruwa a gidan tsabagen ƙazantar gidan. Babu rariya a gidan, a kusa da rijiyar suke wanke-wanke a bakin rijiyar. Akwai kwantaccen ruwa, har tsutsa za ka gani a ciki, hakan ya sa cikin gidan ya zama reservoir, matattarar sauro. Kana kaiwa ƙarfe 6 a tsakar gidan za ka ji sauro sun yanyame ka. Cikin ɗakin kanshi duk maganin sauron da za ka saka dole ka ji cizon su. Bayan gidan rafi ne, daga tsakar gidan ake watsa shara. Alhaji Kabiru mijin Kulu ya yi aiki a post office ne ba laifi. Yana da rufin asirin shi kafin aka kulle gun aikin ya zama ba shi da abin yi. Matar shi Kulu 'yar Bumbulan ce, a nan suka haɗu har suka yi aure. Yaransu huɗu duk mata, Hajjo ita ce babba sai Aisha, Hafsat da Maryam. Yara ne kyawawa masu nutsuwa sosai, kamar ba tashin unguwar ba. Mahaifiyarsu Kulu mata ce mai zafin nema, ba ta da buri a rayuwarta da ya wuce yaranta su yi karatu mai zurfi. Don haka ta zage take sana'a. Yaranta Al'iman suke zuwa dukansu tun daga firamare har sakandare. Makarantar wanda ba kowa ke iya saka yaran shi ba. Hakan ya sa 'yan unguwa suke ganin kamar tana da rigima, sannan hakan yake saka yaran girman kai. Daga boko har islamiyyar da suke zuwa. Yaran ba su da lokacin kansu, in suka tafi makaranta sai yamma suke dawowa. Kulu tana markaɗe, siyar da kunun zaƙi da zoɓo. Tana siyar da shinkafa da wake da mai da yaji da safe. Tana yin ɗan wake. In ta tashi tun safe ba ta samun hutu sai dare in ta kwanta. Ji take kamar an lakaɗa mata duka, don haka ba ta iya bacci. Sai ta watsa ruwa mai zafin gaske. Zuciyar mijinta ya riga ya mutu, tun safe in ya yi wanka ya fita zaman ƙofar gida, sai yamma ya shigo. In kuma ya ga dama a gidan zai wuni kullum a kwance. Matar ta yi ta yi da shi ya nemi aikin yi komai ƙanƙantar shi ya ƙi. Wani abokin shi ya taɓa ba shi mota Sharon ya dinga tafiya da shi yana samun rufin asiri. Ya ce Allah ya sawwaƙe. Abokin ya raina shi ne ma. Sai ya zamana daga biyan kuɗin haya zuwa makarantar yara da abincin gida duk a hannun Kulu yake. Har kuɗin aski a wajenta yake karɓa.
In abin nata ya tashi kuwa ta yi mishi gorin duniyar nan ko ɗaga kai ba ya yi ya kalle ta, balle ya tanka. Har ta gaji don kanta. Kulu masifaffiya ce ta ƙarshe kuma akwai ƙazanta ba laifi. Girman yaranta ne ya sa ta daina don ba sa taɓa yarda ta yi wani abin ƙazanta. Ko ruwan wankan yaran suke kai mata don ma kar ta ce ba za ta yi ba. Haka ɗakin su kullum kafin su tafi makaranta sai sun share sun goge. Haka ƙofar ɗakin su ma fes-fes kullum. Hakan ya sa har ake siyan abincinta kuma ake kawo markaɗe gidan. Kulu ta saka gawayi ta ɗibi daidai gefen ɗakinta ba yaron da ya isa ya zo wajen. A cewarta tunda su ba za su gyara nasu ba, babu wanda zai zo ya ɓata mata nata da yaranta suka ɓata. Duk weekend sai sun yi wanki sun goge. Tun da magariba ya yi Hajjo ke lissafin yadda za a yi ta fita wajen Habib ɗinta. Habib yaron Huwaila ne. Fari. Habib yaron Huwaila ne na fari ne. Su shida ta haifa, biyar maza mace ɗaya. Mijinta yana jan babbar mota ne tun tana JS2 suke soyayyarsu. Har ta kai SS3 tana shirin kandi. Tana idar da sallar isha'i ta ɗau buta kamar za ta bayan gida a bayan ƙofa ta ajiye butar. Ta yi waje tare da cire hijabinta da ta yi ɗamara da shi ta saka. Kamar yadda ta tsammani a kan wani dutse ta same shi sai korar sauro yake yi. Miƙewa yana ganin ta ya taho suka haɗu a hanya. A gurguje take magana, Habibi, sato hanya ne don na yi tunanin in ban zo ba haka za ka yi ta zama a cikin sauron nan. Don Allah ka shiga gida ka huta. Yanzun zan shiga dama ke nake jira. Kin san in ban gan ki ba ba zan taɓa iya yin bacci ba. Fatan gimbiyata tana lafiya. Murmushi dai ta ce lafiya, lafiya ta ƙalau kamar yadda nake zato Yarima na yake. Murmushi ya shi ma ya ce tunda na ga gimbiyata ai ban da wani matsala mu je ciki. Tare suka jera zuwa cikin gidan tsakar gidan baƙiƙƙirin ba kowa a waje. Sanda ta shiga ɗakin su ya yi ajiyar zuciya ya shige ɗaki shi ma yana ƙara jin soyayyar Hajjo har cikin ranshi. Ƙarfe 1 na dare Hajjo ta kasa bacci sai juye-juye take tana kokawa da sauro. Ga bayanta da ya riƙe yana mata ciwo. ‘Yar yaloluwar katifar da take kai ta riƙe da ba shi da maraba da tabarma sun matsu sosai su uku suke kwana a kai. Katifar da so samu ne a ce mutum ɗaya ne ke kai. Ga kuɗin cizo da ya addabe ta jikinta ya yi ruɗu-ruɗu. Sai susa take yi. Wani sauro ne guda ɗaya ya addabe ta sai waƙa yake mata a kunne. Duk inda ta so ta kashe shi ta kasa. Har tashi ta yi ta zauna ko Allah zai ba ta sa'a zu ta ji ya sauka a kusa da kunnenta. Duka ta kai wajen kafin hannunta ya kai tuni sauro ya gudu. Shafa fuskar da ta yi don ta ji zafin marin. Hawaye ne ya gangaro a fuskarta ba tare da ta sani ba. Ɗakin nasu ta bi da kallo. Leda ne ya galgalalliya sai ƙaton deep freezer na sana'ar mamansu. Katifar dama a uwarɗaka suke ajiye shi da daddare. Su ɗauko su yi shimfiɗa. Ta sauke idonta kan ƙannenta suna bacci abinsu hankalinsu kwance. Cikin ɗaki kuma ba ka jin komai sai gurnanin babansu. Inda sabo ya kamata ta saba amma ta tsani wannan munsharin ba kaɗan ba. Ta kasa sabo da shi. Dogon tsaki ta ja tare da kallon lokaci har yanzu biyu bai yi ba. Ji take kamar ta janyo lokaci safiya ya yi. Ko za ta huta da wannan masifar da take ciki. Ya Allah ka cika min burina in fita a cikin wannan rayuwar. Ta faɗa a hankali. Wannan wani irin rayuwa ce a ce tun tashin mutum ba wani jin daɗin rayuwa in ba makarantar da nake yi ba a wahala da maneji muka tashi. Ko gangarowa unguwar nan kawai aka bar mutum da shi masifa ne, bare kuma zaman gidan. Ita kaɗai take magana. Ummanta ce ta leƙo ta ce me kike yi a zaune da tsakar daren nan Hajjo? Ke da wa kike magana ne? Umma na wallahi sauro da kuɗin cizo ne suka addabe ni. Na kasa bacci. Ajiyar zuciya mama ta ce yau sauron ne sun yi yawa. Bari in kunna miki mosquito. Ɗaki ta shiga ta fito da mosquito coil ta kunna kafin Hajjo ta samu bacci. Washegari da yamma Hajjo ta dawo daga makaranta babu walwala a fuskarta ko wankan da ta saba yi in ta dawo ba ta yi ba. Mahaifin nata ta tarar kamar kullum in har ana rana ba halin zaman dakali. Ina wuni ta ce mishi ta shige ɗaki ba tare da ta jira amsar shi ba. Da kayan makarantarta ta kwanta sai juyi take yi a katifa.
Kulu ta ji shirin ya yi yawa ba kamar inda ta saba ba. Don haka ta sake fifita gawayin da take yi ta shiga ɗaki wajen ‘yarta. Rigingine ta same ta ta zuba wa waje ɗaya ido. As if tana karanta wani abu ne a sama. Kusa da ita Kulu ta zauna tare da ɗora hannu a saman kanta. Lafiya kuwa Hajjona? Me ke damunki? Ta tambaya da kulawa. Miƙewa ta yi daga kwancen sai hawaye shar. Hankalin Kulu ya ƙara tashi ta ce wai me ke faruwa ne? Kin ɗaga min hankali. Umma na, ba za mu iya biyan kuɗin jarabawar nan ba wallahi, ya yi yawa sosai Umma. Sai wani hawayen wani yana bin wani. Kulu ta yi murmushi ta ce don haka kike kuka? Share hawayenki. Mu ji nawa suka ce. WAEC da NECO kawai 40,000 ga JAMB 6,000 fa Umma. Ina za mu ga wannan kuɗin? Ko za mu biya WAEC ne kawai Umma? Share hawayenki. Na daɗe ina ajiya don wannan jarabawar naki. Kina ganin haka zan zauna ban yi wani tanadin shi ba? An jima can in babanki ya fita ki je gurin Delu mai adashi. Ki ce ta baki ajiyar nan sai ki zo mu ga abin da yake. Sai ki zo mu ga abin da yake ƙasa. Rungume uwarta ta yi tana murna dariya take amma hawaye yana zubowa. Umma na, Allah ya cika min burina. Umma za ki huta da yardar Allah. Ina son ki Umma na. Ba wata uwa kamar ki. Ke ta daban ce. Ke ta daban ce Umma, Allah ya bani ikon saka ki farin ciki. Ina son ki Umma na. Abin da ta dinga maimaitawa kenan. Labulen ɗakin aka ɗaga, babu sallama duk suka mayar da hankalinsu wajen babanta ne. Ya ce me kuke ƙullawa a ciki na ji kuna ƙusƙus kamar marasa gaskiya. Ke kuma hawaye na mene ne? Ba komai ta ce tare da share hawayen fuskarta. In ta yi wari ma ji abin da ba a kasa da kai ba, daɗin kallo gare shi. In ta yi wari ma ji. Ya fice gaba ɗaya a gidan da sauri ta canza kaya ta fita gidan Delu. Ba ta jima ba ta dawo riƙe da kuɗin gam ta riƙe ledar. Tana shiga uwar ta biyo ta a tsakar ɗakin suka zauna ta karɓi kuɗin ta ƙirga. 28,000 ne ta ce dama 30 zan ci. Na karɓi 2,000 a ciki. Na ce ta ajiye min 27. Na ce ta ajiye min 28. Hajjo duba cikin akwatin garwan nan za ki ga asusuta. Ɗauko min. Babu ɓata lokaci ta ɗauko gwangwanin tare da wuƙa. Suka buɗe suka zazzage kuɗin. Har da ₦50 a ciki ta kunce bakin zaninta. Ta kunto abin da ke ƙulle ta haɗa da kuɗin ƙasan. Suka hau ƙirgawa. Babansu ne ya shigo tun daga bakin ƙofa ya ido biyu da kuɗi ya zaro ido waje. Ya ƙaraso ɗaki da gudu ya kai hannu kan kuɗin. Kulu da zafin nama ta tura kuɗin ƙasan cinyarta ta ce lafiya malam? Ban gane ba daga ganin kuɗi ka kawo mishi warwaso, ka kawo masa warwaso. Kaman ka bani ajiya? Ko ƙifta ido ba yi ya ce Kulu na sannu kin ji sannu da aiki. Matar Kabiru komai dozin. Yana magana yana washe baki kamar gonar auduga. Malam, ai kai ne da abin takaici wallahi, ka san ko kuɗin mene ne? To ‘yarka zan biya wa kuɗin jarabawar gamawa. Ka ga kuwa in baka ƙara mana ba, ba za ka ce a baka ba. Ta fito da kuɗin suka ci gaba da ƙirgawa. Malam Kabiru ya ce, lallai Kulu ba ki da hankali. Yanzu duk wannan kuɗin za ki kwasa ki ba wa yarinyar nan ta kai makaranta su ci a banza a wofi? Allah ya sani makarantar nan ya ishe ni. Yarinyar da za ta fito da miji ta yi aure shi ne za ki wani biya wa kuɗi haka? In ta yi kandi ɗin waye zai biya mata kuɗin university? Ko kin ɗauka university wasa ne? Shawarar da zan ba ki wallahi ki raba kanki da zancen boko. Boko ɗin nan ki tattara kuɗin nan ki ba ni in fara wani sana'a da za mu tallafi kanmu da shi. Yaushe za ki ta asarar kuɗinki a kan gayyar 'ya'yanki mata? Da a ce akwai namiji ko ni zan ba ki shawarar ki kashe ko da nawa ne. Karatun 'ya'ya mata asara ne in gaya miki. Kulu ta riƙe baki ta ce lallai malam baka da lissafi wallahi ka bani mamaki. Wato kuɗin zan kwasa in baka ka je ka kaso su, ka dawo ka ce mini jari ya karye. Sau nawa ina baka jarin baka taɓa tsinana komai, baka taɓa tsinana komai ba. To wallahi ba da ni ba. 'Ya'ya mata kuma a wajenka ne ba su da amfani, ni kam na san nawa za su min amfani a yanzun ma suna min amfani. Nawa 'ya'yan suna min amfani nawa 'ya'yan. Sai sun zama abin kwatance za ka gane cewa karatun 'ya'ya mata ba asara ba ne. In ban da abinka, ai mace tsamiya ce in ta jiƙa ta ishi kowa da kowa.
Allah ya sani na gode wa kyautar da ya yi min na 'ya'ya mata da Allah ya min. Ina alfahari da su. Insha Allahu akwai ranar da zan mayar maka da martanin maganar nan naka. Don ya min ciwo, yarana kuma sai inda ƙarfina ya ƙare. Zan bautu in biya musu kuɗin makaranta ko da zan tafi tsirara. Kai ko wankau zan yi. In ga burina ya cika, Allah zai cika mana burinmu. Taɓe baki ya yi, ya nemi guri a kan darduma ya zauna ya zabga uban tagumi. Yana kallon kuɗin da suke ƙirgawa kamar tsohon maye. Cikin ikon Allah kuɗi ya cika har da canji. Murna Hajjo ta shiga yi tare da ƙannenta da suka dawo daga makaranta suka tarar da zancen. Dukansu suka rungume uwar suna sumbatar ta tare da mata maganganu masu daɗi na yabawa. Hajjo har da kuka. Malam Kabiru takaici abin ya ƙara bashi ya cika fam har wuya. Tsaki ya ja mai ƙarfi ya ce, yarinyar nan aure zan mata uban kowa ma ya huta. Kawai ki yi ta asarar kuɗi a banza. Wallahi ke muguwa ce Kulu. Fu ya fice daga gidan ko ta kanshi ba su bi ba suka ci gaba da harkar gabansu. Hajjo kasa bacci ta yi don farin ciki. Allah Allah take yi safiya ya yi ta je ta biya kuɗaɗen nan. Washegari ko karyawa ba ta yi ba ta tafi makaranta ta biya kuɗin WAEC, NECO tare da JAMB kafin hankalinta ya kwanta. Duk wanda ya ganta ya san tana cikin farin ciki. Dama ita ba gwanar ƙawaye ba. Ta iya kama talaucinta, ganin 'ya'yan masu hannu da shuni ne a makarantar shi ya sa take yin harkar gabanta ita kaɗai don gudun wulaƙanci da cin mutunci. Ƙawarta guda ɗaya ne, ita ma ta nace ne Usaina da ta ga ba mai girman kai ba ce ba kuma ta nuna tana son ta sosai, shi ya sa ta yarda suke ƙawancensu. Mutane da dama a makarantar suna ma Hajjo kallon mai girman kai, gani suke ko ita 'yar wani ne don kullum yunifom ɗinta a wanke a goge yake. Ga yanayin fatar jikinta kamar na 'yar hutu wacce ba ta saba da wahala ba. Wasu kuma gani suke don ta ga tana da ilimi ne don yaran Kulu babu laifi akwai ƙwaƙwalwa. Malamai suna son Hajjo sosai saboda ƙoƙarinta har koya ma 'yan aji suke yi in ba su gane ba. Ganin ita ce a farkon farkon biya ya sa kowa zai ɗauka suna da wadata. Ranar da aka gaya musu kuɗi washegari suka biya, gaskiya ummanta ta yi a rayuwa. Hamdala ta dinga yi wa Allah. Masifar Huwaila da Kulu sai abin da ya gaba, ba sa taɓa yin sati guda ba su yi faɗa ba. Baban kuma tun daga lokacin da ta ƙi ba shi kuɗi, nan yake canza mata, duk wanda ya shiga harkar shi zai zazzaga mishi buhun bala'i. Da haka suka shiga taitayinsu. In ya nemi kuɗi a hannun Kulu ya rasa ya yi ta zage-zage yana dukan iska kenan kamar zai rufe ta da duka. Cikin ikon Allah Hajja suka rubuta JAMB. Ta samu point 320 don ba ƙaramin karatu ta tsaya ta yi wa JAMB ɗin ba. Tana tunanin in har ta faɗi ta watsa wa ummanta ƙasa a ido. Ko aikin gidan ummanta hana ta ta yi, da ta saka hannu za ta ce maza ta koma ɗaki ta yi karatu. Don haka karatun ta zage ta yi tsakani da Allah. Medicine take so dama ga shi ta samu point har ya wuce wanda ake nema. Haka suka rubuta WAEC da NECO lafiya lau tana zaman jiran result ya fito. Umman ta saka ta neman computer school haka suka harhaɗa suka biya. Za ta yi certificate ne wata 8. Da haka zaman gidan da take tsoro alhamdulillah ko a jikinta. Tana zaune da yamma ƙawarta Usaina ta kira Hajjo ta wayar mamanta da take ba ta albishir ɗin result ya fito kuma babu laifi. Makarantarsu sun ci sosai. A yammacin ta je business center ta duba result, masha Allah, 9 credit ta samu. Sauri take kamar za ta tashi sama, addu'a take ta je gida ta nuna wa ummanta. Tana shan kwanar gidansu ta kwasa a guje ta rungume uwar tana murna. Dariya take ta kasa magana. Hajjo, lafiya? Bari in sha tunda na ga kina wannan murnar na san an dace ne. Takardar hannunta ta miƙa ma uwar, yo Hajjo me na sani a boko da zan karanta? Kawai in za ki ban labari ki bani. Umma na, na ci duka wallahi Umma na ci. Wallahi tsalle ta ɗaki tsalle ta ɗaga Hafsa Hafsat ne suka shigo suka tarar da wannan labari mai daɗi. Nan gida ya hargitse da murna. Huwaila ce ta leƙo ta ɗaga murya ta ce, a yi dai mu gani in tusa zai hura wuta, aikin banza kawai. Don ta ci jarabawa sai me? A je jami'ar an ce musu wasa ne mu gani. Ta ja tsaki ta koma ɗaki, ba su ma san tana yi ba ranar.
Farin ciki ne a wajensu, don haka ba su da lokacinta. Hajjo ce ta saka ma Umma a gaba ta zabga tagumi tana hawaye. Hajjo ce ta saka Umma a gaba ta zabga tagumi tana hawaye. Tana hawaye, majina ta ja da ƙarfi ta ce, "Umma, matsalar fa samun admission shi ne wuya. Farko ba na tunanin hakan, amma yanzu da na ga lokaci ya zo hankalina ya tashi. Umma, kana da mai tsaya maka ma ya ka ƙare, bare kuma mu da ba wanda muka sani. Umma, kuɗi fa sosai wasu ke ba da cin hanci kafin a ba su admission. Hajjo, mu kuwa muka sani. Hajjo, mu kuwa wa muka sani? Wa kika sani, Umma?" Ba ta rufe baki ba Umma ta ce, "Allah, Allah kaɗai na riƙe kuma na yarda zai isar min. Ba wanda nake da shi sai Allah, don haka ki dage da addu'a. Insha Allahu sai burinmu ya cika. Sai burinmu ya cika. Za ki ce na gaya miki." Ajiyar zuciya ta ce, "Tun da kin ce haka kin gama magana, mun bar wa Allah komai. Allah ya bani sa'a ya sa ina da rabon zuwa jami'a wannan shekarar, insha Allahu zan dage da addu'a." Washegari ƙarfe 8 suka je post UME. A kwamfuta ake rubutawa, kana gamawa za ka ga score ɗinka. Don haka tana turawa suka nuno mata abin da ta ci. Hamdala ta fara yi don ta wuce point ɗin da ake buƙata, murna ta fara tana hamdala. Admission ya fito, tana zuwa dubawa ta ga sunanta ne na bakwai a jerin first list ɗin da aka saki. A wajen ta yi sujudar shukur ba tare da ta yi la'akari da mutanen da suke wajen ba. Ranar babban celebration suka yi a gidan, sai jiran fara registration. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.